Stop interfering in my affairs. I don't have any business to do with you. Stop interfering in my affairs yana nufin ka daina shiga min sabgogina ko kuma ka daina min katsalanda. Idan kana rayuwanka ne sai wani yana sa maka baki a cikin lamuranka ko kuma dai yana ma shishshigi, to shine zaka mishi amfani da wannan karin magana na Hausa, ka daina min katsalanda ko kuma ka daina shiga min hanci da kudundune. In kana so ka juya wannan kalma ko kuma wannan magana zuwa Turanci, sai ka ce stop interfering in my affairs. I don't have anything to do with you. Ma'ana ba ni da abin da zan yi da kai, kawai ka yi hanyanka. To da ka ji wani lokaci Hausa suna wannan karin magana, hanyar jirgi daban, ta mota daban, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Idan kana so ka faɗa hakan da Turanci, sai ka ce your ways and my ways are different. Your ways and my ways are different. Ma'ana hanyar jirgi daban, ta mota daban, hanyanka daban da nawa. Don haka ka yi hanyanka, na yi hanyana. Idan ka samu wannan bidiyon educative, ka taya mu sharing wannan bidiyon kuma ka liking wannan bidiyo ɗin. Sa'an nan kuma idan baka following wannan page sai ka following saboda samun content na koyon Turanci babu ƙaƙƙautawa. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu, wannan kuma shine zauren mu koyi Turanci. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.